بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai martaba Sarkin Zazzau, mai girma Madakin Zazzau, majalisunsa da kuma shugabanmu Sa'in Lele, manyan malaman, babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe, wanda ya tayar mana da kiyama yanzu nan. Da ni ina zaune sai na ji kamar gaɓoɓina an raba ni da su saboda abubuwan da yake faɗa kuma wanda muka san suna faruwa. To dukkanmu, shugaban wannan cibiya mai albarka, dukkanmu na mana sallama ta addinin Musulunci. To babu lokaci da za a yi ta'aliki a kan abin da wannan bijimin malami ya faɗa. Masanin halaye na mata, duk abin da ya faɗa abu ne wanda yake zahiri, mun san su kuma suna faruwa. To sai dai mu ce menene mafita? Ya faɗa mana cututtuka, ya faɗi kaɗan daga ciki irin illa da take kawo masifu suke faruwa, kuma alamar tashin kiyama ne, shine maza su walakantar da iyayensu mata a dalilin matansu da suke aure. Haka nan kuma maza suna walakantar da matan aurensu a yayin da matan auren suke walakantar da iyayen mazan da suke aure. Haka kuma zalunci na shugabanni yana daga cikin alama na tashin kiyama, da kuma rashin tarbiyya da biyayya na talakawa. Wannan duk yana cikin abubuwan. To me za mu yi? Dukkanmu nan kowa mas'ul ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Girman tashin kiyama ya wuce abin da ake tunani. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkanmu kowa yana da daidai gwargwadon shugabancin da aka bashi, kuma Allah sai ya tambaye shi. To kenan sai mu alƙawari kar a tashi a nan gurin sai kowa ya yi alƙawari zai gyara wasu abubuwa, domin gyara kaɗan kaɗan ake yi. Sai ya gyara wasu abubuwa. Ke baiwar Allah, yi alƙawarin za ki taimaki mijinki ku shiga aljanna. Kar ki sa ya walakantar da uwarsa. In kin ga yana walakantar da uwarsa saboda ke, ki ƙi yarda, ki nuna cewa wannan abin laifi ne kuma ba za ki yarda ba. In dai yana yi dan ya faranta miki rai ne, to ranki yana ɓaci. Kai kuma ka tsaya sosai ka ga cewa duk abin da za ka wa matarka nan, to ka sani cewa uwarka ta fi ta. Saboda haka ka kyautata ma mahaifiyarka, sa'an nan kar ka walaƙanta ita wannan. Su ga cewa lallai duk abin da suka yi Allah zai tambaye su kuma za su amsa a gaban Allah. Za ka su yi adalci. In suka yi adalci, Allah maɗaukin sarki zai taimaka da adalci sama da ƙasa ta tsaya. Su kuma malamai lallai su tsaya su faɗi gaskiya, ba kwaɗayi, ba neman abin duniya, ba sassautawa, amma akwai kalmomi masu daɗi na wa'azi za su ja hankalin mutane da shi, ba cin mutunci, ba walakanci, amma a faɗi gaskiya. Sa'annan shauran al'umma masu arziki su kuma su ba da gudunmawar da ya kamata su bayar. Masu arziki su cire zakka, ba kamar yadda mai martaba ya faɗa ba, su sa ‘yan kuɗaɗe kaɗan, envelope. A'a, dukiyar ka nawa ce, raba ta kashi 40, ka cire kashi 1, shine Allah ya ce ka bayar, ka kuma ba wa waɗanda ya ce ka ba, su ya kamata ka ba su. In kuma ka ƙi, to narko yana nan yana jira. Sannan kuma dukkanmu a goman ƙarshe mu tsaya sosai, mu ƙanƙantar da kanmu, mu addu'a, mu addu'a, mu tuba wa Allah taubatar nasuha. To Allah maɗaukin sarki gafurur rahim ne, mai yawan gafara ne, kuma wallahi zai cire mu daga cikin wannan ƙangin. Ya ishe mu mu san cewa ba tattalin mu ba ne, ba wayon mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne zai ruguza mana 'yan ta'addan nan da waɗanda suke kawo fitinu. A'a, yarda da Allah da imani da Allah da yin abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi shi ne zai fitar da mu daga wannan. Ya ishe mu izina yaƙin Badar ranar 17 ga watan Ramadan da aka yi yaƙin Badar. Ku duba mutanen da suka zo kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sun kai mutum 1000, a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam su mutum 300 ne kawai da 14. Amma ku duba yadda aka yi fata-fata da waɗancan mutane, Allah ya ɗaga addinin shi saboda me? Saboda sun yarda da abin da Allah ya ce kuma sun bi abin da Allah ya ce.
Nan nake cewa Allah ya sa ni in fara yin wannan al'amari, kuma alhamdulillah, Malam Kabiru, ni Allah ya taimake ni na gama da uwata lafiya. To ba wata mata ta da za ta wulaƙanta mahaifiyata. Mahaifiyata ta tafi lafiya, ta ce ba za ta ga abin da zai ɓata maka rai ba. Mahaifina ko tun ina ƙarami ya riga ya mutu. So yanzu da ni da su muke gwagwarmaya kawai. Allah ya taimaka mana, Allah ya sanya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.